Bismillahirrahmanirrahim. Kishiyar uwa ce Sila, babi na 31. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya a inda "Daga hannunki sama ki saranda, idan ba haka ba za mu harbe ki." To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Ɗaya daga cikin 'yan sandan ya faɗa. Cikin zuciyarta ta ce, "No, I'm not going to die now. I have to surrender. Ba zai yiwu ba in mutu ba tare da na cika burina ba. Ba zan bari 'yan sandan nan su harbe ni ba." Taku biyu ta yi ta isa gaban Lukman. 'Yan sandan nan suka daka mata tsawa tare da faɗin, "We will shoot you if you step forward again." Jin haka Ladidi ta tsaya cak kamar za ta juyo. Sai kuma ta fisgo hannun Aisha tare da ɗaura mata wuƙa a wuya. Tana ja da baya, tana kallon 'yan sandan da kuma Lukman da ya zabura, amma 'yan sandan suka dakatar da shi. "Keep your guns down or else I'm going to cut her throat." Gaba ɗaya suka fara ƙoƙarin sauke bindigoginsu. Lukman kuma mutuwar tsaye yana kallon Momi. Kuma ya san za ta iya aikata abin da ta yi niyya. Aisha kuwa ihu ta shiga yi wa police officers ɗin tana faɗin, "Kar ku bar ta ta gudu. She can do anything to me. She loves me. She can't hurt me. Please ku yi arresting ɗinta." A kunne Mom ta raɗa mata, "Keep quiet and follow my orders." Ƙoƙarin fuske jikinta ta soma yi a hannun Mom ɗin. Can Allah ya bata sa'a ta ja hannun Mom ɗin da ke wuyanta. Ta yanka kanta da kanta. Tuni jini ya soma zubowa daga wuyan nata. Mom kuwa wani irin ihu ta saki tare da yadda wuƙan ta yi kan Aisha tana ƙwala kiran sunanta. Idanun Aisha na ƙoƙarin rufewa ta kalli Mom ɗin tare da faɗin, "I hope everything will be over." Tana gama faɗin haka ta rufe idanunta. Daidai lokacin da ɗaya daga cikin police ɗin ta kama hannun Mom ta baya. Ta saka mata ankwa tare da kwance fuskanta da mari. Hagu da dama. Sai da bakinta ya fashe. Lukman kuwa wani irin ihu mai haɗe da salati ya saki, tare da ɗaukar ta cak ya hanyar waje da ita. Yana tafiya yana kiran sunanta tare da faɗin, "Baby, don't do this for me, please don't leave me. I'm here right beside you. Wallahi can't live without you. Aisha, please." Abin da ya dinga faɗi kenan har ya isa gate. Daidai lokacin da 'yan sandan suka iso wajen suma da gudu. Ɗaya daga cikinsu ne ya je ya masa magana akan ya saka Aisha a cikin motarsu tunda babu mota su kai ta asibiti. Sauran kuma sai su wuce da Ladidi station. Aisha na kan jikinsa ya rungume, haka suka isa asibiti. Kuma a nan asibitin Samir ya kai Asma'u da Dadi. Duka an yi emergency da su. Shi kuma sai Safa da Marwa yake yi a wajen. Daidai shigowar Lukman hannunsa ɗauke da Aisha yana faɗin, "Nurse, nurse, doctor." Sam bai lura da Samir ba ma. Sai Samir ɗin ya yi saurin riƙe sai ya karɓi Aisha da jini ke zubowa daga wuyanta. Nurse ne guda uku da doctor ɗaya suka fito daga emergency. Suka ɗaura Aisha a gadon marasa lafiya. Suka tura ta zuwa ciki tare da rufo ƙofa. Bayan mintuna 10 suka fito da Asma'u da ƙafafunta take takawa, sai dai hannunta an ɗaure shi da bandeji, an naɗo shi har zuwa wuyanta. Da sauri Samir ya ƙarasa tare da rungumota yana tambayan ta jikinta. Wanda ko bata iya magana ba ya san alhamdulillah. Sai dai karayar kuma shi ma an gyara. She need to rest. Shi ne abin da nurse ɗin ta faɗa. Kama ta yi har wajen da kujeru suke iya zaunar da ita. Ta da duka a gabanta. Ko damuwa da asibiti suke bai yi ba. Ya saka gwiwoyinsa a ƙasa yana leƙen fuskanta. Lukman da ke tsaye so yake ya tambaye sa yaushe ya ji sauƙi. Amma ganin wannan ba shine the right time na yin magana ba. Sai mai da hankalinsa ga ICU ɗin, gabansa na faɗuwa. Don ya ƙosa ya ga an fito da Aisha an ce masa she survive. Dadi aka gungura akan gadon marasa lafiya. Gaba ɗaya suka miƙe har da Aisha suka bi nurses ɗin a baya har ɗakin da aka kai sa. Lukman da ya ɗaura su akan gadon. Yayin da nurses suka daidaita masa drip, sannan suka kalle su tare da faɗin, "Masha Allah. Wuƙar bata taɓa kayan cikinsa ba. He's out of risk. Yanzu hutu da nutsuwa kawai yake so." Alhamdulillah suke faɗa ga baki ɗayansu. Sannan suka tambayi halin da Aisha take ciki. Nurse ta ce musu ita ma wuƙar bai shiga sosai ba, amma sai an mata stitching. Dan yanzu haka ma abin da ake yi kenan. Ajiyar zuciya suka sauke a tare yayin da Samir ya kalli Lukman tare da faɗin, "Tana ina?" Duk da bai faɗi suna ba ya gane wa yake magana a kai.
Sai ya ce masa police sun tafi da ita. Kallon Asma'u Samira ya tare da faɗin, mu je na kai ki gida ki kwanta ki huta. Idan kuma gidanku ke so ki je, sai in kai ki kamun komai ya yi settling. Sunkuyar da kai Asma'u ta yi tare da faɗin, a'a, ni zan zauna a nan. Sai na ga fitowar Aisha tukun. Ba zan iya nutsuwa a can gidan ba. Kuma ka ga ni kaɗai ne a gidan, babu kowa. Ba tare da ya ƙara ce mata komai ba, ya ja kujera ya nuna mata. Zama ta shi kuma ya kalli Lukman tare da faɗin, mu je. A dakensa yake magana. Kana kallon sa ka san akwai wani abu da ke cikin zuciyarsa. Daga asibitin suka fita gaba ɗaya. Lukman ya so yi masa musu saboda so yake ya ga yadda za a fito da rabin ransa. Amma ganin irin mood ɗin da yake ciki, sai kawai ya bisa. Kai tsaye police station ya nufa da su. Suka shiga, ya samu DPO wajen. Sosai suka yi magana, ya nuna masa case ɗin mom murder case ne. Saboda haka a yi referring zuwa court kawai. Kuma abin da aka yi kenan. Suna fitowa suka dawo asibitin. Lokacin tuni har an fito da Aisha tana female ward. An saka mata ƙarin ruwa tana bacci. Ga kuma ɗinki. Tun daga farkon wuyanta har ƙarshe an rufe wajen. Asma'u ke wajenta ta zuba mata idanu. Ɗakin da Aisha take nan suka fara zuwa bisa jagoran nurse. Da sauri Lukman ya ƙarasa bakin gadon yana kallon ta kamar zai cinye ta. Shi kuwa Samir wani irin kallon tausayi da ƙaunar ƙanwar tashi tun daga ƙasar ran shi. Tun farko saboda ita ya ji ko da ba zai iya yafe man ba, zai iya ƙyale ta ba tare da ya ɗau mataki ba. Amma sai ya ga mom ɗin ta wuce limit, wanda barinta yana nufin rushewarsu da kuma rashin kwanciyar hankali. Domin uwa uwa ce, wani lokacin za ta iya amfani da power da kuma soyayyarta na mahaifiya ta rinjayi Aisha, wanda ba zai taɓa barin haka ya faru ba. Shi yasa ko da Dad ya furta police, ya amince da haka don ɗaukar mataki. Idan ba haka ba, ba a san irin kashe-kashen da za ta yi ba saboda banzan burinta. Ko da Dad ya farfaɗo, cikin hankalinsa yake. Abin da ya fara tambaya shine, ina ‘'ya'yana suke? Samir ya ƙarasa ya riƙe hannun Dad ɗin tare da faɗin, ga mu nan Dad. Duk muna lafiya. Tashinka kawai muke buri. Ajiyar zuciya Dad ya sauke, can kuma ya kalle sa tun daga ƙafa har kai tare da faɗin, Samir, ka samu lafiya? Alhamdulillah. Samir ya ja kujera ya zauna tare da faɗin, na daɗe da samun lafiya Dad. Asma'u ce ta jajirce har na samu lafiya. Ban san inda ta sama min magani ba, amma tabbas ita ta yi ɗawainiya da ni ba dare ba rana har na samu lafiya. Dan na gode Allah, Allah kuma ya saka da alkhairi da ka sama min ita a matsayin mata. Ka gode wa Allah dan shi ya zaɓa maka. Dad ya faɗa yana kallon the real ɗin shi a gaban shi, ba photocopy ɗin Ladidi ba. Dad, an tura case ɗin mu kotu. Kana ganin na yi abin da ya dace? Sai nake ji kamar ban yi daidai ba. Ko dan sabida Aisha da ta yi sacrificing kanta sabida mu. Anya ba za ta min kallon azzalumi ba? Dariya da ya fi kuka ciwo Dad ya tare da faɗin, ko baka kai Ladidi court ba, ni da kaina zan kai ta. Dan ina da niyyar haka tun lokacin da na dawo da ku wancan gidan. Babu wani abin da kai mara kyau, Samir. Idan har ba a dakatar da wannan mata ba, babu wanda ya san abin da za ta aikata nan gaba. Kuma kana tunanin idan aka bar ta ta tafi za ta fasa abin da take yi ne? Tsafi fa. Ban taɓa tunanin ana kashe mutum tortoise ba sai yau. Da yanzu ni kai da kuma matarka ba ma raye. Kai dole ma wannan matar ta fuskanci hukunci daidai da ita. Asfa. A gigice ta farka daga baccin ranar da ya kwashe ta. Tana wani uban zufa. Gaba ɗaya a mafarkin zaman aurenta da Alhaji Nuruddin ta gani. Kuma komai ya dawo cikin ƙwaƙwalwarta. Sosai ta tuna cewa ta taɓa haihuwar ‘ya mace, wacce ta tafi ta bari a hannun ubanta. Abin da ya faru last sai gizo yake mata a idanu. Da yadda ta kalli idon Alhaji Nuruddin ta ce masa idan har ya haifu cikin uwarsa ya sake ta. Ya kuma sake ta ta tafi ta bar ‘yarta. Tana kallon lokacin da yake binta yana kiranta ta dawo ta ɗauki ‘yarta. Amma bata san mai ya hau kanta ba, ta fice ta bar masa gida. Wanda da ƙyar ta samu ta dawo Agadas bayan baƙar wuyar da ta ci. Kamun mahaifinta ya amshe ta bayan ya bata option ko ta auri Sheikh ko kuma ta koma inda ta fito. Hakan ya sa ta amince da auren. Tunda kuma ta yi stepping ta bar Najeriya, sai ta ji kamar an shafe mata ƙwaƙwalwarta akan ta taɓa haihuwar mace.
Har ta baro ta gidan ubanta saboda sun rabu. Kuka sosai ta shiga rerawa. Da ta ga kukan ba option ba ne, sai ta miƙe ta nufi side ɗin Sheikh Wakili. Da kuka a bakinta ta yi sallama tare da knocking. Tun daga yanayinta ya fahimci tunaninta ya dawo. Sai da ya lallashe ta sannan ya tambayi me ke faruwa. Cikin kuka ta ce, "Sheikh, wallahi na taɓa haihuwar mace. Ina da ‘ya amma ban san ya aka yi na mance ba. Ban san me ya shafi ƙwaƙwalwata ba. Don Allah ka taimaka min ka ɗauko min ‘yata don Allah." Ta faɗa tana mai haɗa hannunta guda biyu. Murmushi ya yi tare da faɗin, "Ki kwantar da hankalinki Asfa. Ni na san kina da ‘ya. Na bari ne ki tuna komai da kanki. Saboda idan kin shirya zan kai ki wajen ‘yarki ki ganta." Godiya ta shiga zuba masa tare da neman izini zuwa ta ɗauko hijab ta samu fita. Bayan fitanta shi ma ya miƙe ya fito don zuwa sashen Halima Momi. Akwai wani littafi da ya ajiye a can da yake son baiwa su Adil. Yana isa ƙofar ɗakin ya ji kuka na tashi da shishsheƙa. Sai da ya gyaran murya sannan ya yi sallama. ‘Yan biyu ne suka iya amsa masa don sauran kuka ya ci ƙarfinsu. Ko da ya shigo ya ga Junaid a ɗakin, ya san mahaifiyarsa ta faɗa masa tarihinsa. Sai ya zauna ya shiga kwararo masa nasiha da kuma jaddada masa har gaban abada shi mahaifinsa ne. "Akwai abin da na daɗe ina ɓoye maka." Momi ta faɗa ba tare da ta kalli inda yake ba. Da mamaki yake kallon ta sai kuma ya kalli 'ya'yan nasa. Ɗaya bayan ɗaya suka fice daga ɗakin. Junaid kuwa kai tsaye ɗakin malama ya nufa. Yana zuwa bai damu da yayyinsa da ke zaune suna cin abinci ba. Ya nufi direct wajen mama. Tunda suka haɗa idanu gaban ta yayi muguwar faɗuwa. Kanshi ya ɗaura akan cinyar ta ya saki kuka. Malam ya ce, "Auta, lafiya? Da girman ka kake kuka haka? Me aka yi maka?" Bai kula malam da ke magana ba, sai kallon malama ya tare da faɗin, "Malama, dan girman Allah ki ƙaryata min. Ki ce min wasa take min ko kuma tatsuniya take bani. Malama, wai ni ba ɗanki ba ne? Wani ɗan shegu ne. Ba a san mahaifina ba, ‘yan fashi ne suka yi cikina. Ki ƙaryata ni malama, dan Allah." Kuka malama take yi yayin da malam da sauran ‘yan uwan suka ce, "Kai, kana hauka ne? Wane irin maganar banza ne wannan? Ka yi hauka ne ko kuma kana shaye-shaye?" Malam ya ɗaga musu hannu tare da faɗin, "Ku tashi ku fita ku bani waje. Zan yi magana da ɗana." Gaba ɗaya suka fice, kowa da tunani cikin ransa. Yayin da malama ta jawo Junaid, ta ɗaura kansa akan cinyarta ta shiga tausansa da kuma yi masa nasiha mai ratsa zuciya, sannan ta tabbatar masa da za ta ci gaba da amsa sunan mahaifiya a gare shi har ƙarshen numfashinta. Sheikh Wakili kuwa sosai ya shiga faɗan ɓoye masa gaskiyan da Momi ta yi. Sannan kuma ya ji tausayinta sosai, most especially Junaid, wanda kullum dama cikin zulumin lokacin da zai san gaskiya yake yi. "Mene asalin tsohon mijinki? Sunan shi?" Faɗin Sheikh Wakili. Sai da Momi ta ja majina sannan ta ce, "Sanannen mutum ne a wajenka domin da yawan lokuta yana sayan dabbobi duk babban sallah domin yin layya. Kana yawan ambatansa akan kirkinsa da yadda yake fidda haƙƙin Allah a cikin dukiyarsa. Ba kowa ba ne face Alhaji Muhammad Waziri, mai Waziri Gold Store Company Limited." Baki sake yake kallon ta tare da faɗin, "Kina nufin Samir shine ɗanki? Yaron da ke fama da matsalar shafewar ɓarin jiki sakamakon jifa da matar uban ta yi masa? Dama ke ce mahaifiyar Samir mijin Asma'u ɗiyar Asfa?" Cike da mamaki Momi ta kalli Sheikh Wakili tare da faɗin, "Ɗiyar Asfa kuwa? Dama Asfa tana da wasu 'ya'yan ne bayan Aban?" Jinjina kai Sheikh yayi sannan ya bata labarin Asfa ɗin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai me yasa mutane suka ɗauki duniya haka ne? Ko ina dai shirka shirka da rashin tsoron Allah. Allah sarki, da matan da mijin babu wanda ya san the real care and the love of a mother. Poor little girl, Allah ya saka miki. Sheikh Wakili ya miƙe tare da faɗin, "Ki shirya, tare da ke za a yi wannan tafiya." Yana gama faɗin haka ya fice daga ɗakin. Hakanan ta ji gabanta na faɗuwa, bata san wani irin kallo ɗanta zai mata a yau ba. Allah ya sa da ya yi mata uzuri ya amshe ta a matsayin uwa. Sheikh Wakili gaba ɗaya matansa da 'ya'yansa suka cika Siyana har da su malam don shi ke driving. Kai tsaye gidan yaya suka nufa, wanda malam ke bin direction ɗin da Sheikh ɗin ke basa. A cikin motar nan kuwa Asfa da Momi kamar zuciyar za ta faso ƙirjinsu. Asfa bata iya gane gidan yaya ba don shekarun da yawa kuma an yi sabbin gine-gine.
Hatta gidan yaya ya ƙara shan gyara ba kamar yadda ta bar shi ba. A ƙofar gate ɗin suka yi fakin. Sannan Sheikh ya umarci malama da ta fita ta yi sallama tare da nema musu izinin shigowa. Ta sauko ta bi umarninsa, bayan mintuna 5 ta fito tare da faɗin an ba su izinin shigowa. Asfa ita ce a baya, Momi, Mama, mahaifiyar Farida, Hafsat da Farida, Abid da Adil a gabanta, yayin da su Malam ke gaban Asfa ɗin. Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga ni da jikoki har uku a gabana, amma babu wanda ya isa in more shi. Ɗan matsa min ƙafar da za ku yi, kowacce ta hakimce akan kujera tana danna waya. Kai, Allah dai ya ji ƙanki Asma'u, ba don kin mutu ba. Da ke ce ba ma sai na tambaya ba. Harara Bishair ta maka mata tare da faɗin, ai sai ki je can gidanta inda take kula da nakashashen mijinta. Sai ta haɗa ku ku duka ta yi jinya. Yayi ta buɗe baki kenan za ta cusa mata magana. Sai ga sallamar malama a ƙofar ɗaki. Amsawa ta yi tare da faɗin, maraba, shigo. Shiga ta yi ta zauna a ƙasa tana gaida yayin. Su Bishair kuwa ko kallon ta ba su yi ba balle su gaishe ta. Kana ganin su ka ga tatattun marasa tarbiyya. ‘Yan nan ban gane ki ba. Murmushi malama ta yi tare da faɗin, matar Sheikh Muhammad Wakili ce. Ya ce idan na ce miki haka za ki gane. Gyara zama yayi ta yi tare da faɗin, duk faɗin Kaduna, babba da yaro, Kirista da Musulmi, waye bai san Sheikh Wakili ba? Dariya Laura ta sake tare da faɗin, menene wani shak kamar wani kifi? Sheikh ta ce ba shak ba. Haraya yaya ta jefe ta da shi tare da faɗin, zaki ci ubanki ai. Wallahi na gaji da halinku. Kuna ganin baƙuwa ko gaisuwa bare ku ɗan shiga kicin ku kawo mata ruwa da kunu. Amma na yi magana kina son raina min wayo. Allah ya dai wadaran naka ya lalace. Allah ya ji ƙanki Asma'u, ba dan kin mutu ba. Ba zan gaji da faɗin haka ba. Turo baki duk suka yi, kuma hakan bai saka sun yi gaisuwar ba. Murmushi malama ta yi tare da faɗin, yaya, tare muke da Sheikh, ya ce a yi musu iso ne. Ƙoƙarin miƙewa yaya ta shiga tare da faɗin, kai kai, kika bar su tsaye? Maza zai ki shigo da su. Miƙewa malama ta yi tare da fita, ita kuma yaya ta shiga kicin. Ta haɗo ruwa da kuma kunun zaƙi, kunun aya da zoɓo. Don tun da aka gane a maƙota har gida ake zuwa siya. Kuma duk bayan kwana 2 sai ta yi wani. Tare suka shigo gaba ɗayansu, Asfa ce a baya ƙirjinta na bugawa. Sallama suka yi suka shiga falon. Kan Asfa a ƙasa, sauran ma suka shigo. Sheikh ne a ƙarshen shigowa. Yana ƙoƙarin zama a ƙasa yayi ta hana. Ta nuna masa kujera ya zauna. Ɗaya bayan ɗaya suka shiga gaishe ta. Duk irin rashin tarbiyya na su Bishair, suna ganin Sheikh jikinsu ya fara rawa. Suka shiga gaisuwa. Dan ba su taɓa ganin sa ba sai a TV idan yana tafsir. Ko zuwan farko babu wanda ya gansa. Asfa ce a hankali ta ɗago ta kalli yayi tare da faɗin, ina wuni yaya? Da sauri yayi ta kalli wajen dan sai ta ji kamar ta yi wa mai muryar farin sani. Waro idanuwa yayi ta yi tare da faɗin, Afsa, kasancewar bata iya kiran sunan ba. Afsa, ke ce nake gani da idanuwa na? Ashe zan ganki in nemi yafiyarki kafin na mutu? Sai ta fashe da kuka tare da rarrafowa ta kama ƙafafunta. Asfa tana faɗin, ki yafe min Asfa. Ki yafe min duk abin da na yi miki don girman Allah. Na tuba, ki yafe min. Ita ma Asma'u jira nake ƙafafuna su ɗan daina tsami in je har gidan mijin in nemi yafiyarta. Kin san ta yi aure. Ta auri wani yaro mai kuɗin gaske. Sai dai yaron ya haɗu da lalurar mutuwar ɓarin jiki. Asma'u na ganin jarabawa kala-kala daga wannan sai wancan. Haka matar ubanta Hinde. Daga nan yaya ta kwashe labari tsaf ta zayyane musu. Har yadda ƙarshen Hinde ya ƙare. Gaba ɗaya ɗakin aka shiga al'ajabi da mamakin yanda ɗan adam ya koma kare. Nan Asfa ta shiga rera kuka tana tuno komai a kanta. Lallai tsafi gaskiyan mai shi. Waya yaya ta miƙa Sheikh Wakili tare da faɗin, lalubo min lambar Nura. Za ka ga an shigar da lambar da Nura 2. Sai ka kira shi ya zo yanzu ya kai ku can gidan su mijin Asma'u. Karɓan wayan yayi daga hannun yaya tare da shiga contact. Ya nemo sunan da ta faɗa masa ya danna kira tare da miƙa wa yaya wayar. Bugu biyu Alhaji Nuruddin ya ɗauka tare da faɗin, Assalamu alaikum yaya. Yaya ta amsa, amin wa alaikas salam. Ka zo gida yanzu.
Wannan babban malamin Sheikh Wakili yana gidana tare da iyalansa, kuma kai yake nema. Daga can Alhaji Nuruddin ya tashi zaune sosai akan kujera tare da faɗin, Sheikh Wakili yana nema na kuma? To ga nan, Allah ya sa dai lafiya. To masu saurare, za mu dakata.